Gwamnatin Jihar Filato ta tabbatar da mutuwar ɗalibai 22 tare da jikkatar wasu 132 a ginin makarantar Jos da ya rikito kansu suna tsaka da rubuta jarrabawa a jiya Juma'a. Tun da farko dai kwamishinan yaɗa labarai na jihar Filato, Mr. Musa Ashom, ya ce aƙalla ɗalibai 200 ne ginin ya danne a makarantarsu da safiyar jiya Juma'a. Mr. Ashom, wanda ya ziyarci makarantar tare da sauran kwamishinoni, ya ce makarantar tana ɗauke ne da adadin ɗalibai guda 400. Kwamishinan ya ce ɓangaren da ginin ya rufta yana ɗaukar adadin ɗalibai 200 ne. Sannan a wata sabuwar sanarwa da ya fitar, Musa Ashom, kwamishinan yaɗa labaran, ya ce shida daga cikin 132 waɗanda suka jikkata suna cikin mawuyacin hali. Ashom ya ce waɗanda suka jikkata suna karɓar kulawa a wasu manyan cibiyoyin lafiya na jihar, yayin da aka ajiye gawarwakin waɗanda suka mutu a ɗakin ajiyar gawa. Kamfanin Dillancin Labarai na Najeriya (NAN) ya rawaito cewa wani bene mai hawa biyu na makarantar Saint Academy, makarantar sakandare da firamare da ke unguwar Busa Buji a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ya ruguje, inda ya rikito kan ɗalibai gami da malamansu da sauransu. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar ranar Juma'a a lokacin da ɗaliban ke rubuta jarrabawar zangon karatu na uku. A halin da ake ciki, Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya bayyana lamarin a matsayin wani mummunan ibtila'i da kuma babban rashi ga jihar. Mutfwang ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da Mr. Gyang Bere, daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, ya fitar a ranar Juma'a a Jos. Gwamnan, wanda ya jajantawa iyalan waɗanda abin ya shafa, ya kuma bayyana lamarin a matsayin abin takaici da baƙin ciki matuƙa. "Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne mai ratsa zuciya. Muna yabawa da yadda jami'an bincike da ceto suka shiga tsakani a kan lokaci da kuma ma sauran jama'a waɗanda suka garzaya harabar makarantar domin taimakawa wajen kwashe wasu ɗaliban da ma'aikatansu da suka tsira," inji shi.